Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina so zan ɗan ƙara yin wani tsokaci da gurguje saboda ganin rubuce-rubuce da wasu suke, wanda nake ganin har yanzu akwai wanda ma ba su san ina aka dosa ba bare su fahimci kadiyar gaba ɗaya. So ina so zan ɗan ƙara saka sautin Malam Lloyd Rayom, sai ka zauna ka saurara da kunnen basira da kuma zuciya ta karɓar gaskiya. Domin wasu abin da suke kallo shine wai muna ƙoƙarin mu kare Malam Lawal Triumph ne, wanda hakikanin gaskiya duk wanda ya mana wannan hukuncin ya zalunce mu. Ta ya za a yi mu kare mutumin da ya za a ce mutum ya misali ta tabbata ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da'awar sunna kuma mu zo mu kare shi? Ai wannan ku kuke da wannan ɗabi'ar, ba mu ba. Wannan abun ai baƙo ne a cikin mu. To amma duk sakonnin da malamai suke saki, na ga alamun akwai mutanen da, wato daga cikin matsalar da ɗariƙa ta samu shine jahilanta su ne jagororinta. Idan da a ce masu iliminta suke ruwa suke tsaki, suke fitowa su yi magana da yawun ɗariƙa, so ina ganin da an samu sauƙin wannan cece kucen da ake ta yi. So ma har yanzu ban ga wani malami guda ɗaya da ya fito cikin manyan malaman ɗariƙa da ya tattauna wannan matsalar ko kuma ya fito ya magana ta ilimi akan ta ba. Duk jahilai ke fitowa suna magana, sai muta'alimin su suke fitowa suna magana. So kaga ina za a samu daidaito? Jahilai za ku turo mana mu ringa bugawa da su? To ta ya jahili zai fahimci ma me ake magana akai bayan shi bai ma gama fahimtan kansa ma bare ya san manzon Allah, bai ma san kansa ba bare ya san manzon Allah? Bari dan saka wannan sautin na Malam Lawai saboda ina so zan dan ƙara haska wani abu da mutane ne ga suna wasu rubuce-rubuce akan rashin mutunci da rashin adalci. So bari in saka jawabin Malam Lawai din muji.
Al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, kace mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu ne mushrikai. Allah baya ɗaga ƙafa akan shirka ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba. Amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzan Allah mushriki ne, mushriki ne.
To wannan wani ɓangare ne cikin jawaban. Na san akwai jawaban da ba ku ji ba wanda shi aka fi yadawa. Sai suke cewa wai ya musalta annabi da ɗan taure, ya misalta annabi da kafirai misali. So abin da nake so ku sani, sai na ga wasu suke ɗaukowa suke cewa yanzu kamar misali a ga gemun Dr.
Abdullah Gadon Kaya ko wani abu, sai a ce ba wata daraja gare ta ba dan bunsuru yana da ita. So a yanzu kaga shi gemu ba za ka haɗa kadiyarsa da wannan ba. Domin shi gemu annabi ya tabbatar da darajarsa cikin hadisi, Qur'ani ya tabbatar ta hanyar ya nuna annabi Haruna yana da gemu. Qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, wannan sifa ce ta annabawa. So amma ba inda aka faɗi cewa saboda wai an haife ka da kaciya shi ke nuna cewa kana da wata keɓantacciyar daraja, akan ta ake rigima. Sai aka ce in wannan kake tunani a matsayin daraja, kafirai ma akan same su da wannan. Sannan kuma ɗan taure ma akan same shi da wannan. Da haka kaga yanzu ba annabi yake kwatantawa ba. Amma ku kuke ƙoƙarin ku kwatanta annabi da wannan. Yana magana cewa in wannan shine daraja, kaga kenan yana kore dan abin da ya tabbata ga annabi, abin da ya tabbata ga annabi shine idan ka soka to shine yake zama suka ga janibin manzon Allah. Amma abin da bai tabbata ga annabi ba, dan ka soke shi, ka kore shi, ka kawo wasu misalai wanda yake nuna ana samun wasu ma da shi, dan ya tabbatar maka wannan ɗin abin da kake dangantawa ba haka yake ba, sai ya kawo asali. Ku duba ma sai da ya fara yabo ga annabi, ya ce gashi an ce subhanallazi asra bi abdihi, wanda ya ce duk ya fi sauran annabawa duka fa sai da ya wannan. Amma da yake ku mutane ne azzalamai, kuna so sai kun wato kuna so ku annabin da yake ba daraja gare shi ba a wajen ku, ba mutunci gare shi ba. Da yau fa wannan rigimar da ake da Malam Lawal Triumph ko ni ko wani da zai dawo ya ce shi masoyin Shehu Tijjani ne ko masoyin Shehu Ibrahim, wala kadiyar nan fata an rufe ta kenan. Duk laifin mu dai shine ba ma son wannan mutumin Ibrahim Inyass, ba ma bin sa, ba mu yarda da shi ba, kuma har abada ba za mu yarda da shi ba. In dai wannan ita ce kadiyar, wallahi har abada ba za mu yarda da Ibrahim Inyass ba, har abada ba za mu yarda da Shehu Tijjani ba, har abada ba za mu bi ta farkin su ba. Wannan ita ce rigimar. Saboda haka sai abin da ya tabbata ga annabi ne in ka soka yake zama suka ga annabi. Amma wannan sukar ba suka yake ga annabi ba, yana nuna maka cewa idan wannan dan wani gobe yana iya zuwa ya gaya maka ya ce to ga wani an haife shi da kaciya, darajar shi ɗaya yake da annabi kenan. Tunda ka ce da kaciya aka wannan hadisi aka ce bai tabbata ba, sai ya kawo tabbatacce Ibn Abbas ya faɗa ga lokacin da aka wa annabi kaciya. To wanne za a kore, wanne za a tabbatar ciki? Ingantaccen da ya tabbata daga Ibn Abbasin ko wanda ku kuke kawo wanda bai tabbatan ba? Sannan abin da ya faɗan sai ku je ku bincika ba a samun ne? Ai ba cewa yayi annabi kaman su yake ba. Ya kamata mu tsarkake bakin mu kan manzo Allah. Amma cewa yayi ana iya samun kaza da kaza ma da shi, ba fa kwatanta annabi da su ba, amma ku kuka juya kuka ce ya kwatanta annabi. Da haka abin da ake ma iya samun dabba da ita, a samu kafiri ma da ita yiwu gare su, to wannan idan ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka danganta shi da daraja, hasali ma sukan annabi kai. Saka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'u irin na ɗan adam kamar yadda Allah subhanahu wataala ya halicci wa ɗan adam, sai dai wasu ɗabi'un nasa sun bambanta da ɗan adam. Da haka wa'innan karikitan da kuke ɗebowa a matsayin dalili ba dalili ba ne. Wasu suna batun maganan ƙadiyyar nan sai sun hada da ƙadiyyar a Sheikh Abdul Jabbar. Duk wanda yake ganin cewa wannan ƙadiyyar daidai yake ko yana ganin an zalunci Abdul Jabbar, dan Allah ya fito ya ba da shela cewa a zo a zauna da shi. Amma ba jahilai ake magana ba. Ya zo ya tunda shi malamin nasa kartagin ya kasa kare kansa a minti 10, to kai ka zo za a baka lokaci ka zo ka kare abin da malamin kai kasa karewa. Ban taba ganin yankin da aka tara jahilai 'yan iska masu sarrai irin arewacin Najeriya ba. A komai namu sai kaga bambanci. Al'umma za ka ga suna idan Allah yanzu kai kana zuwa Saudiya ko kuma yankunan nan da ake addini kake jin irin wannan hayaniyar, babu. Wai har yanzu ba mu wuce wannan ba a Najeriya saboda tarin jahilai da Allah ya azurta mu da su. To saboda haka kaga a nan wajen kenan maganar da Malawai ba magana bace da take da magana ce a fili. Da haka da kwatanta su yi da annabi da sai ka ce ya sauke annabi. Amma bai kwatanta su da annabi ya ce ana samun ma, da haka ba daraja bace tunda ma ana samun kafirai ma a haife su da haka, ana samun dabbobi ma a haife su da kaciya, to da haka ba daraja bace wa annabi. To da Allah bai matsala a cikin nan. Amma me ku zo a yi zama, ai ba an ce za a yi zama ba, mu muna so a yi wannan zaman ai. Amma kafin a yi zaman ina so mu ji wannan abin, tunda ku kun ce abin da nake magana shine kaddara Malawai ya soki janibin manzan Allah, dan Allah 'yan ɗariƙan nan su ne ya kamata su fito su kare Kuku wanda ba su ba. Yanzu dai ku saurari wayannan mutanen guda biyu, dan Allah ku saurare su.
Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Salatul Fati nake a cikin sallah, wallahi ita nake, saboda mai itikadi na tafi salatul Ibrahimiya. Itikadi na tafi salatul Ibrahimiya fiu da aniya. Salatul Fati ta shige wa salatul Ibrahimiya da gudu, ta shige wa salatul Ibrahimiya fiu da aniya.
To kun ji wannan. Idan kaddara ma lawai yayi batancewa annabi, irin wayannan su ne ya kamata su fito su kare annabi. Ai masu kare annabi ai sai sarkakku, sai asalin masoyansa. Mutum ya ce wa annabi kankanin bawa, duk ba ku yi zanga-zanga ba. Wannan ya zo ya ce salatin an shehinsa ta fita annabi. Fiyu da aniya fa. Amma saboda ku tsinannu ne, la'anannu, maƙiya annabi na haƙiƙanin gaskiya, ba ku ɗauki wa'annan mutane a matsayin masoya ba, hasali su kuke jira su zo su muku sharhi akan yadda za a kara annabi. Wallahi kun yi hasarar rayuwarku, kun yi hasarar rayuwarku. Yanzu mu ji wannan shi kuma ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa, mu ji shi shi kuma.
Babu abin da za mu ci annabi ya hana kuma mu ci gaba da babu kwata kwata babu. Muna son manzo Allah ne, waƙan da muke don manzo Allah ne. Ko ca abi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi.
Wannan shi ma yana fa cikin lokacin da ake batun magana salatul fati ta fi salatin annabi, yana zaune a wajen da shi ake taron yadda za a yi wai a girmama darajar manzon Allah, amma yana cewa ko ce aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana maulidi sai sun yi. Annabin da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Kar ma ka daga sauti gaban annabi, kai ko daga sauti a masallacin annabi yana lalata aikinka. Sayyidina Umar yakan hana mutane daga sauti a masallacin annabi dan imtisali da wannan ayar. Ko bayar rasuwar manzo Allah, sayyidina Umar baya da daga sauti a masallacin annabi. Amma yau wani a Najeriya yana cewa wai ko ce aka yi manzo Allah ya hana sai sun yi, kuma suka yi masa kabbara. Wai wayannan su ne yau za su zo su ce za su kara annabi. Ai kamata idan ana maganan janibin manzo Allah kar a sake jin murya ku, ku bari wasu sai ko da zagin annabi aka yi, wallahi bai kamata ku kusa baki ba. A ce da gaske zagin annabi aka yi, bai kamata ku kusa baki ba. Don ba yadda za a yi mutumin da yake dan iska, dan tasha irin wa'innan mutanen, wai ka ce wai su ne wai za su zo su dinga magana akan kadiyar manzo Allah. In ba lalacewar Najeriya da ƙasa ce wanda munafukai suka cika ta ba, wasu ne za su dinga magana akan kadiyar manzo Allah. Da wannan saƙon mu ne zuwa gare ku, duk wanda ya fasa mana ta'addanci Allah ya tsine mashi albarka. Duk wanda ya fasa kai mana hari Allah ya tsine masa albarka. Haka muna jiran duk wani abin da za ku yi akan mu ahlus sunna, domin mu abin da muke tabbatarwa wannan karatun jawahir ma'ani ba za a daina ba, raddi game da miyagun a gidanku ba za a daina ba, dan ita ce matsalar ku, kuma ba za mu bi Shehu Tijjani ba, kuma ba za mu bi Inyas ba, wallahi ba za mu bi su ba. Ku san da wannan, duk abin duk yadda za ku yi ku yi.